Sai kuma tambaya ta gaba, wannan bawan Allah tambaya yake yi cewa wani ɗan uwa ne yake da ɗansa, to bi ma'ana ba shi kaɗai ne ɗansa ba ga alama, ya yi musu kyautan wani gida haka, to kuma ha aka yi takarda akan cewa gidan dai ya ba shi kyauta ne ko da Allah mai cikawa. Shi ne jiya yake tambaya cewa wai kamar wannan yaya hukuncin yake, ya dace kyautar ta tabbata ko kuma yaya take? A alal haƙiƙa ‘yan uwa musulmi, in dai wannan bawan Allah yana da wasu ‘ya'ya ban shi da wannan ɗan nasa, to ba zai halitta ba ya keɓance shi da kyauta, kyautar da bai ma sauran ‘ya'yansa ba. Wannan yana da cikin alama ta rashin adalci wanda uba zai yi ga ainihin wato tsakanin ‘ya'yansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam irin haka ta taɓa faruwa, hadisi wanda ainihin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Hadisin isnadin shi daga ainihin Nu'man ibn Bashir yake ba da labarin kansa shi Nu'man. Yace babana ya tafi da ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce wannan yaro ɗana ne, na ba shi kyautar bawa, na yi mishi kyautar bawa da nake da shi, na zo don ka shaida ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a kana da wasu ‘ya'ya banci da wannan ɗanaka? Ya ce eh na'am, ina da wasu ‘ya'ya. Ya ce a kulla waladika nahaltahu mithla hadha? Shin kowane ɗan naka ka mishi irin wannan kyautar bawan? Ma'ana cikin ‘ya'yanka kowane ka ba shi kyautar bawa? Ya ce la, ya ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to ni ba na shaidu akan irin wannan, kakka sane shaidu. La tushhidni ala jawrin, ko la ashhudu ala zawrin, ala jawrin. Annabi ce kar ka sani yi shaida akan rashin adalci, akan zalunci. Ni ba zan yi shaida ba akan ainihin zalunci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ittaqullaha wa adilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku wajen kyauta. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bashir, ya ce aturidu ayyakunu auladuka ayyakunu ilayka fil birri sawa'an? Shin kana son 'ya'yan naka dukkanin su zama maka gaba ɗaya masu ɗa'a gare ka, duka 'ya'yan naka? Kala ce na'am, eh, ma'ana duka yana son kowane ɗan shi ya zama masa mai ɗa'a mai biyayya, duk abin da sa shi aikata da gaugawa zai aikatawa. Ya ce eh, ina son haka Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fala taf'al, kakka aikata haka. A kenan bi ma'ana kar ka zo ka keɓe wani ɗanka da kyauta wanda kowane ya mallaki hankalinsa, ka ba wani kyautar da kowane yana son wannan kyautar cikin 'ya'yanka, amma sai ka keɓe wani ɗanka daga cikin 'ya'yanka ka ba shi wannan kyautar, sauran baka ba su ba, kakka yi haka. A kaga a nan Nu'man ibn Bashir shine ke ba da labari a nan, babansa ne mai wannan kyautar bawan, aka zo gaban Annabi shaida, Annabi ke shaidu. A Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma yana ce, ya ce da shi la tushhidni, ya ce kar ka sanya ni abu, la tushhidni ala jawrin, ya ce ashhid alaihi ghairi, ya ce ka je ka nemi wani na ya maka shaida akan wannan kyautar ta zalunci. To ku diba gani hadisin lafuzza sun zo daban-daban daban game da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a nan mi Nu'man mi ya ce sai babana ya maida wannan sadaka, wannan kyautar ma'ana da yayi mini ta wannan bawa, sai babana ya fasa bai yi ta ba. To kun gani ashe wannan shine. Amma masu ganin cewa a wannan saboda karama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa Annabi ya ce shi ba zai shaidu akan wannan kyautar ba. Annabi ya ce da shi ashhid alaihi gairi, ka je ka nemi wani wanda ba ni ba ya maka shaida akan wannan. Wannan fa akwai kicewa a cikinsa. Kar mutum ya ɗauka cewa a'a akwai halicci. Umarnin da Annabi ya yi mishi ai ba umarni ne ba na ya je ya aikata. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta.
Lalle daga cikin abun da mutane suka riskar suka tarda na ainihin magana ta annabtaka ta farko, ma'ana a tsarin bisa ga abin da ya gabata na annabtaka da Allah ya ko annabawansa. To duka wannan idan lam tastahi, idan ba za ka ji kumya ba, fasna ma shi'ita, ka aikata abun da ka ga dama. Kowane annabi da zai zo zai ba da umarni ne da alkhairi, ya yi hani daga sharri. Kowane annabi. To duka abun da ya gabata na kalamai na annaba Allah da suka wuce aka baka labari na annabawa, ba annabin da ke horo da sharri, ba mai umarni da sharri, da hakan ba annabin da yake hana alkhairi. To daga cikin duk abun da ya gabata na annabtaka tun farko har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, in baka jin kunya to ka aikata abin da ka ga dama aikatawa. To ai wannan kalma yake cewa ce ko ai ba an ce ka je ka kai ta aikatawa ba ne, kuma haka ba? Yawwa, Allah ya ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basirun. Ko je ku aikata duk abin da kuka ga dama aikatawa, Allah shi game da abin da kuka aikata mai gani ne. Sai ka ce a na mun samu dama ta aikata abin da muka ga dama. A wannan magana ce ta kicewa ce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ainihin wato Bashir, ashhid alaihi ghairi, ka je ka nemi wani ya maka shaida akan wannan kyautar da kai ma ɗanka Nu'man, ba ni ba, nemi wani ba ni ba. Ba umarni ne annabi ba su, kun ba ya halitta ba ne fa. An gane ko? Bari in ba mu dan misali wanda zai iya jawo hankulan mu mu gane cewa ashe wannan ba amincewa annabi yayi ba, ya yarda ba ne ka je ka nemi wani mutum ya ce Bashir ya maka shaida akan cewa ka ba ɗanka kyauta, ka mai kyautar bawa, ba kai ma sauran 'ya'yanka ba. Yanzu kai ne misali za a ce ga ka da sadakin ka, ka je ka yi magana, ka ga iyayen yariya, kana son aure, ka yi magana da iyayen yariya, suka ce ma kai dan wane ne, kai dan gidan wane ne, kace ai ni babana shine wane wane wane. Suka ce to ka zo ka turo mana baban naka mu gan shi, ka zo ka turo, ka je ka gaya ma babanka ya zo ai magana da shi. Ka zo ka gaya ma babanka ce assalamu alaikum baba, abun da nake so in ga maka, wato na yi abun nan magana ne, na nemi aure a wani gida, to na ga iyayen yariyar sun ce min to sai na zo na ga babana na gaya mai shi ya zo a yi magana da shi, shine nake son baba ku zo ku gansu, ku ga wannan iyayen wannan yariya a yi magana da su a tsaye da komai da komai. Sai baban naka ya ce da kai a'a ne, ka je dai ka nemi wani ya maka ainihin ya yi maka wakilci, ba ni ba. Ka je ka nemi wani ya je ya gane maka su, ba ni ba. Kalli fa su babanka sun ka ce ka je ka nemo. Yanzu kana ganin don Allah akwai alamar cewa baban naka ya yarda ka yi wannan auren? A kaddara ma ka gaya mishi a ina ne za ka aure, ko ƴar gidan suwa ne, ka gaya masa ƴar gidan suwa ne ce. Shi ko ce a ba dai ni ba, ka je ka nemi wani ka je ya maka wannan ya gane maka su a matsayin kana son ka aure ƴar su, ba ni ba. Kana ganin a nan muna ba da misali, baban naka ya yarda da wannan auren ko kuwa? Ai za ka ce bai yarda ba ko? To annabi da ya ce don Allah, annabi rahama ya ce ka je, ya ce mutum ka je ka sa wani shi ma shaida, ni ba ni ba. Mutum ya ga cewa akwai alamar cewa saboda karama ta annabi ne abba ya shaida akan wannan kyautar, amma in ka zo ka sa wani wanda bai da daraja irin ta annabi, duk ya ma shaidu akan ka bambanta wani ɗan naka akan wani ɗa, ka fifita shi, ka mishi kyauta abin da baka ba wani ba, in ka kai wani ma shaidu a babu lahi. Ina hankulan ku dan Allah wannan? Ina hankali zai tafi? Dan me annabi bai ambaci wani mutum daga cikin sahabban nan ba, ya ce ka je ka ga Umar ko Abubakar ko Ali ko Usman su yi ma shaida akan wannan kyauta da kai ma dan naka ka ba Nu'man ya kai Bashir, ba ni ba. Ai annabi ambaci wani mutum cikin sahabbai ba, ce ashhid alaihi ghairi, ka je ka nemi wani wanda ba ni ba ya maka shaidu akan cewa ka keɓe wannan ɗan naka Bashir, ai wannan ɗan naka Nu'manin, ka ba shi kyautar bawa baka ba sauran ainihin wato ‘ya'yan naka ba. Da haka kenan baya halitta, kuma yana sabbaba maka ainihin fitina tsakanin ‘ya'yanka. Duk lokacin da wani ɗan naka yake ganin ka fifita wani ɗa ɗan uwansa a kansa da kyauta, kana keɓe shi kana yi mai kyauta abin da ba ka yi sauran ‘ya'yanka, to ka haddasa fitina da ƙiyayya tsakaninsu. Su yi ta ɗauka masa mataki, su yi ta ɗauka masa mataki, sannan kai ko uban har kullum addu'a suke maka, ina ma da Allah ya saka mutu masu su huta. Tunda baka nan gaba su, ka fifita ɗan uwansu a kansu, inda ka mutu ma sai a huta, sai a raba musu dukiya, ko a ba shi abinsu a hannunsa, shikenan. To kaga wannan bai yi ba kuwa. A taƙaice ɗan uwa da kai wannan tambayar, wannan kyautar dai da shi uban yayi ma ɗan, aka zo aka yi takarda, kuma ba ɗan ba shi kaɗai ba ne ke gare sa, kuma ya mai kyautar gida ka ce Har an kasa aka yi takarda aka sa hannu, wannan sa hannun babu shi. In dai ɗan ba shi kaɗai ba ne ke gare shi, wannan kyautar ɓatacciyar kyauta ce, rashin adalci ne. In Allah mai cika wannan ainihin kyautar za a dawo da ita ne a sata cikin dukiyar gado gaba ɗaya, a raba masa da sauran 'yan uwansa magada gaba ɗaya. Wannan shine magana a taƙaice. Wallahu ta'ala alam. Wattaqullaha, wattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Haka annabi ya ce, ku yi tsoron Allah, ku riƙa yin adalci tsakanin ƴaƴanku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.